So duk za ki bi ki ƙare, ba wanda zai so ya matso kusa da ke, balantane ya raɓe ki. In an yi haka to me kike nufi? Gaba ɗaya rayuwarki zai tashi aiki. Wani ma ba zai ma so a haɗa shi da ke ba, ko balantane a ce wai ni wance ‘'yar uwata ce ko wata tawa, wallahi tallahi ba zai so ba. Saboda zai ce caɓɗi, ni da ku haɗa ni da wancan ai gwanda kun haɗa ni da bare. Kin so ma kanki mutunci a wurin 'yan uwanki da naki kan kanki, ba wanda zai kalle ki da daraja. Kin riga kin tashi aiki, in kika koma kamar yanda in aka irin aka tsotsar da ruwan shinkafa ta ƙone ta ƙone ta ƙone ta ƙone ta ƙone, za ki ga shinkafan ta laƙuɓe ko kamar an shanya irin masara haka, irin yana ɗanye aka shanya shi, ai zai koma ya ɗan rage yawa ne. Haka za ki koma, kowa zai guje ki. Ba ki da cutar ƙanjamau, amma abin da aka yi miki wannan jijiyoyin da ake tsinka miki shi ne zai zo ya sa ki koma tamkar mai cutar ƙanjamau. Wani ba zai binciki ba zai ce caɓɗi ƙila HIV gare ki, ya guje ki. Ba fata ake ba, gwara ma tun kafin hakan ta faru gwara ki bari. Saboda in ya bi ya tsitstsinka miki mahaifa, jijiyoyin gabanki, ita wanda take miki hakan za ta sake ki ne ta nemo wata. Saboda ita dai inda ta kira ki zo ki mata, ba mahaukaciya bace, ba za ta bari ke ki sa mata hannu ba, sai dai fa ta sa miki. In masu yin za su kalla su yi la'akari, tabbas wasu hakan suke. Yanzu ni dai abin da zan ce, Allah dai ya kyauta.